Malam, idan za mu yi sallah da mijina, ya ya kamata mu tsaya? Za mu jeri ne ko kuma ɗaya yana ko kuma shi yana gaba ni ina baya? Sannan kuma idan wani zai ja mu sallah a gidan, ya ya kamata mu yi? Idan an samu wani mutum na uku zai ja mu sallah, ya ya kamata mu yi sahuni da mijin nawa?
Eh, idan ke da mijinki ne, idan mace ce ita da mijinta kadai, to mijinta ita macen za ta tsaya a bayansa sosai, ta sahu a bayansa yadda zai zamanto ko da ta yi ruku'u da sujada ba za ta taba shi ba.
Na'am. Na'am.
Akwai masafa tsakaninsu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah tare da Anas da ɗan uwansa da kuma Ummu Sulaim mahaifiyarsu.
Na'am. Na'am.
Ya sa Anas da ɗan uwansa a bayansa suka yi sahu, sannan ita Ummu Sulaim ta yi sahu a bayan su Anas. To haka ake sahun mace idan tana sallah da namiji shi kaɗai da mijinta, sai ta tsaya a bayansa.
Na'am.
Idan kuma wani mutum ya zo, to da mijinta zai ba su sallah. Inda wani mutum ya zo gidan mutum, to ai shi miji shine zai yi sallah, mai gida shine yake sallah, sai idan mai gida ya bashi izini. To in ya bashi, in ba ma wannan bakon izini ya musu limanci, to shi zai tsaya a hagu da mai gidan, shi kuma mai gidan ya tsaya a dama da shi mai yin da shi bakon wanda zai limanci, ita kuma matar gidan sai ta tsaya a baya.
Na'am. A baya. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.